Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin zan yi magana ne akan WH, ma'ana kalaman da suke ɗaukan WH wadda suke taimakawa wurin yin tambaya. A cikinsu na farko da zan fara da shi shine what, what, ma'ana what. Abun da yake nufi shine menene. Sannan idan za ka karanta wannan kalman, kada ka lura da cewa W da H ɗin nan za ka karanta ta amfani da H ko kuma ta sa H ko kuma ta sa sautin H a cikin wannan furuci. Ka yi kawai kamar babu wannan H ɗin, sai ka ce what. Don haka idan zan mana misali na farko, sai in ce "What are you reading?" Abun da nake nufi a nan shine menene kake karantawa? Sannan kuma idan na ce "What is your name?" Ina nufin menene sunanka? Menene sunanki? Menene sunanku? Sannan na gaba misali shine idan ka ce "What time is it?" Kana tambayan, idan ka ce "What time is it?" kana nufin ƙarfe nawa ne? Ma'ana kana tambayar agogo. Kada ka ce "What is the time?" da sauran wasu abubuwa dai. Yadda aka fi so ka ce shine "What time is it?" Idan mun fahimci wannan, za mu gane idan ana so a yi tambaya kuma a tambayar ana so a ce menene wani abu ko kuma zai yi ko kuma wani abu dai daban, amma ana so a sa menene a cikin lafazin wannan tambaya, za ka yi amfani ne da what a cikin Turanci. Kamar dai da za mu zo mu ga misalai da yawa a wasu darussan da za mu zo mu yi a gaba. Misalinmu na gaba ko kuma kalmar da za mu duba a gaba shine kalmar WHY, wanda yake nufin why. Idan aka ce why, ana nufin me yasa. Don haka idan na zo na ce maka "Why are you reading?" Ina tambayar ka me yasa kake karatu? Why is she cooking? Me yasa take girki? Sannan kuma na zo na ce "Why is he coming?" Ma'ana me yasa yake zuwa? Kamar dai da za mu zo mu ga misalai da yawa na why, ana nufin menene yasa akan kowane misali. Ashe idan ina so in yi tambaya amma kuma ina so a cikin tambaya ta in sa lafazin me yasa, zan yi amfani da why a cikin Turanci.